Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, na kuma sake dawowa ɗauke da wani sirri na kiran iska ko rauhani amma na madubi. Wannan sirrin ana kiran iska ne ko rauhani ko jinnu da shi. Yadda ake yi amma ana amfani da ƙaramin yaro ne. Idan aka samu wannan madubi haka kamar murabba'i, idan aka samu murabbi'in madubi za a zana wannan hatimi haka a kai. Idan aka zana wannan hatimi akwai wani turare da ake ce mashi kashful jinnu, to ana shafawa akan madubin. Idan aka shafa akan madubin to ana karanta ƙul huwallahu ƙafa uku. Mutum da farko zai salati 10, istighfari 10, la ilaha illallahu 10, sai ya karanta ƙul huwallahu uku. To yana cikin yi ma insha Allahu hadimin yake bayyana. Duk abin da kake so ka tambaya gare shi insha Allahu nan take yakan ba da amsa akan abun. Duk kuma abubuwan da ake so a yi bincike a kai, to insha Allahu nan take hadimin yakan ba ma shi wannan yaron labarin abu kaza da abu kaza da abu kaza, duk abin da kake so ka yi tambaya akan shi insha Allahu yakan ba da amsa a kai. Shi ma wannan sirrin sirri ne mai kyau kuma sirri ne da zai ba ma 'yan uwana ƙananan almajirai damar sanin yadda za su yi bincike wajen wannan. Amma saboda yadda zai dinga bayyana da wuri akan yaron kuma kar yaron ya tsorata, shi wannan sai a ɗan bashi wannan kashe kuɗin ya ɗan shafa yaron a fuskar shi. A daidai ɗigon nan zai faɗa maka har da kalan kayan da suka zo, kuma zai faɗa maka akan abubuwan da suka zo kuma ko su nawa ne insha Allahu duk zai faɗa maka. Kuma baya ba da wrong labari, duk abin da aka tambaya gaskiya yana ba da ingantaccen labari. Ƙwarai kuwa. Sannan wanda yake so ya magana da shi wannan hadimi a gurin bacci, ana samun jar takarda. Idan mutum ya samu jar takarda, ai afuwan shi rubutun nan ana yin shi da janyen bari ne, sai a samu wannan turaren sai a ɗiga a ciki. Kuma in mutum ya ɗiga zai iya yi ta amfani da shi har tsawon dai lokacin da zai zama na yi wannan. To idan mutum ya rubuta a jar takardar nan zai naɗa laya ga wasu gidaje nan gida huɗu. Gidan farko mutum zai sa sunan shi, gida na biyu sunan mahaifiyar shi, gida na uku sunan kakan shi na wajen uwa, gida na huɗu sunan kaka na wajen uba. To sannan a wannan kibiyar ta ƙasa mutum zai rubuta sunan hadimin da yake so ya kira ko sunan iskan da yake so ya hulɗa da shi. Ita wannan iskar ta kama ko da a takarda ka ga sunanta ka ji kana sha'awar ganin ta ko sha'awar mu'amala da ita, to insha Allahu daga nan sai mutum ya naɗe wannan jar takardar, sai ya naɗe da jan zare, sai ya sa ta a cikin jan ƙyalle, sai ya ɗaure laya. To idan ya layan nan daga nan zai dinga sa ta a ƙarƙashin matashin fulo yana kwantawa da ita. Bi iznillahi ta'ala daga lokacin da ya kwanta da wannan nan take hadimin yake bayyana insha Allahu. Shi tun ba a yi bacci ba ma yake bayyana. Duk wani abubuwa da kake nema za ku yi maganganu da shi, amma in son samu mutum ya keɓe ɗakin da ba mata don maganganun da za ku yi da shi. Daga nan duk abin da ka tambaya zai baka amsa. Kuma wannan hadimi ba wai sai da daddare ba, ko da rana ka kira in dai ka sa shi a ƙarƙashin matashin kan nan ka tasa kai da shi insha Allahu take yake zuwa. Kuma shi bai ma zuwa in ka yi bacci, da ka kana kwantawa insha Allahu farke kuke magana da shi, zaka dinga jin dai sautin magana daga bango yana wannan ɗinka. Amma in za a kwanta ana yin irin kwanciyar gawa ne ya zama na mutum ya kalli gabas. To insha Allahu zaka dinga jin maganganun shi daga bangon gabar, kana faɗa yana baka amsa. Kuma in kuka saba da shi to insha Allahu yana bayyana ma duk abin da za ku yi ma sai ku yi mu'amala da shi. Ga ma'abota mu'amala ko son hanya na mallakar ruhani, to insha Allahu ga wata hanya nan mun zo muku da ita. Ita ma hanya ce wata gaskiya mafi yawanci mutanen Paris da Indian suna bin wannan hanyar, kuma hatimi ne ma dai irin na sirrikansu. Kuma kun sani gaskiya su sun fi mu kamantawa ɓarayin gaskiya, da wuya kai amfani da sirrinsu wanda ya fita daidai. In dai daidai kai amfani da shi to insha Allahu ka samu matsala. Lallai da abin da suka faɗa a sirri kuma in an bi za a gani. Wannan yana daga cikin mu ma hanyar da ta taimake mu wajen mu'amala da hadimai insha Allahu. Allah ya tsatar da mu kuma Allah ya sa mu yi asa'a, kuma muna buƙatar addu'o'inku ga duk wanda ya samu sirri. Kuma da Allah wannan sirri da Allah ba sai ma an kira a ce ana neman izini ba, ba ma wannan sirri ba, duk wani wanda ya ji sirri na a ko ina yake na audio na duniya, in dai ba kira zai yi ko tambaya ba, to mun ba da izinin a yi shi. Mu dai mu ne almajiran nan, kuma mu ne ya fi cancanta mu girmama kuma mu kyautata harkar almajirci. Idan mun biya ta mu'amalolinmu da aikinmu da kasuwancinmu, to ina ganin sai mun yi da gaskiya 'ya'yanmu za su zo su tarar da wannan sauga da asiran da dama. Tunda magabatanmu su ma rashin abin nan sun tafi da wasu sirrika nasu, to muna fatan da abin da Allah ya sanar da mu kuma Allah ya sa mu ma mu sanar da waɗanda ba su sani ba.
Magana Alaramma wadda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanan Zaria. Kuma masu neman ƙarin bayani, don sirri ne mai rikitarwa, ana iya kira a 08130010609. Amma fa ba mu sayar da turare da Allah, turare mutum zai neme shi a kasuwa ne.